أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, game da bayani akan ita wannan cuta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo, da komai da komai dama shi ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un, kamar yadda ya zo a Suratul Anbiya. Komai kyawun abu Allah ne, komai muninsa Allah ne, komai yawansa Allah ne, haka nan komai ƙarancinsa. To ita wannan cuta da ake magana, coronavirus ko COVID-19, labarinta ya wuce a ce wai za a bi mutane labari, ba wanda bai sani ba. Saboda haka abin da ya yi da ya zama a sani ga waɗanda ƙila ba sani ba, waɗansu matakai da ake cewa a ɗauka na kariya, na irin yadda za a yi a daƙile ita wannan cuta ba ta yaɗu ta gama ko'ina da ina ba, yadda za a ya kasance an shawo kanta a inda duk ta ɓulla, ya zama cewa za a iya magance ta yanzu-yanzun nan. Dukkan waɗannan ƙa'idoji da ake ɗauka na ƙasa da ƙasa, wanda hukumomi na guri kaman jihohi, kaman ƙasashe da suke ɗauka, irin waɗannan matakai, matakai ne wanda tuni addinin Musulunci dama ya yi bayaninsu a inda aka samu ita irin wannan annoba ɗin. Wanda muke kira da jama'a shine su yi ƙoƙari abubuwan da aka ce su aiwatar, su yi ko su bari, su karɓa hannu biyu-biyu abin da jami'ai na lafiya suka faɗa, hukuma ta kula da cututtuka, sawa'un ta ƙasa ce ko ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce, da abubuwan kuma da masu tsinkaya masana suke yin bayani a kafofin yaɗa labarai, wanda ya kasance muhimmi a riƙa aiki da shi. Wannan cuta, cuta ce wacce Alƙur'ani ya kawo ta, a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala a Surar Baƙara yake cewa: "Alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-mauti fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha lazu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun." A zamanin da, tun kafin bayyanar addinin Musulunci, an taɓa samun waɗansu mutane waɗanda ya kasance annoba irin wannan ta corona waba'i wato ya afku a garin. Da can irin wannan idan ya afku, waɗansu su zauna, waɗansu ba sa zaunawa. Masu hali su suke ficewa su bar marasa hali a garin. To a wannan karon sai gaba ɗaya da masu halin da marasa halin duk sai suka tattara suka fice suka bar wannan gari. An ce sun kai kamar 70,000, wanda wannan gari a cikin Iraq yake a yanzu. To da suka fita sai Allah Subhanahu wa Ta'ala Ya ce su mutu, mutu, ku mutu. Sannan daga baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su, saboda wani annabi ya yi addu'a, annabi Hizqil ya yi addu'a cewa Allah ta'ala ya tashe su, su ci gaba da bauta masa, su ci gaba da raya addininsa. Allah ta'ala ya tambaye shi, haka kake so? Ya ce eh. Saboda haka sai Allah sai ya tashe su. Mala'iku guda biyu suka busa wani abu haka, sai duk suka tashi kuma suna duban juna. Shikenan suka koma garin suka ci gaba da rayuwa da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai mahallin shahida a nan shine cewa idan ita wannan irin annoba ta faru, in kana gari ko kana ƙasa ko kana guri, kar ka bar wannan gurin. In kuma a wani gun ne ba a garinku ba, to kar ka je wancan garin. Wato kowa ya zauna a inda yake, kamar irin a yanzu kowa yana zaune a ƙasarsa, ko kowa yana zaune a jiharsa, ko yana zaune a garinsu, kowa ma yana zaune a gidansa. To haka ita al'ada ko ƙa'idoji da laduba na addinin musulunci ya tsara a game da irin wannan cuta. To saboda haka sunan wannan cuta akan da larabci kamar adda'un ko alwaba. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, har yanzu manya-manyan malamai na addinin musulunci sun wallafi littattafai dama tuntuni fiye da shekara 1000 waɗansu a game da irin wannan cuta, yaya take, kuma idan ta faru wa'anne matakai za a ɗauka a kanta. A ciki akwai irin su Shekul Islam, wato Zakariya Al'ansari, wanda ya wallafi littafi da ya kira shi Tuhfatul Ragibina fi bayani amr tawa'in, wato wata tsaraba ce ta masu kwaɗayi a al'amuran wato annobobi. Akwai Ashek Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda yawa Buhari sharhi, shi ma ya wallafi littafi wanda ya sa masa suna Bazal Ta'un ko Ma'un fi Fadali Ta'un, wato yin ƙoƙari da amfanin abin da mutum yake da shi da zai amfana wa mutane a cikin bayanin ita irin wannan annoba ta corona. Kuma akwai yana cewa akwai malamai, in aka dubi hadisai, asar da ƙissoshi, za a ga cewa malamai sun haɗu akan cewa irin wannan annoba wato kaman suka ne ko bugu ne na aljanu. Saboda haka a cikin wannan littafi ya ware shafi sukutun, ko kuma ya ware fasali guda na shida, fasali na shida cikin littafin, inda ya bayani irin abubuwan da za a karanta a yi don saboda a samu kariya daga cutar aljanu. Sannan akwai Sayyid Zainul Abidin Jamal Allai Mufti, wanda shi mai ba da fatawa ne a Madina. To shi ma ya wallafa littafi akan wannan. Imam Shafi'i, akwai littafin nan Alhiliya na Al-Asfahani, to akwai nusuka ta Imam Shafi'i, an samu cewa akwai babi na musamman wanda yake magana akan irin wannan cuta ta ta'un, wato waba'i. Shi Imamu Shafi'i ma yana cewa ni ban ga wani abu da ya fi kyau ga wanda ya riski kansa a lokacin waba'i irin na corona da sauran irinsu, kamar a ce kamar tasabihi.
Na'am.
Saboda shi tasabihi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Yunus bin Matta: "Walaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun." Idan ba dan saboda shi Annabi Yunus ya kasance mai yin tasbihi ba ne, da haka nan zai zauna cikin wannan kifi har abada. Amma saboda tasbihi da yake, shi ne Allah ta'ala ya fito da shi daga cikin kifi, ya raya shi, ya sake ba shi manzanci, ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala har ya zuwa kuma ƙarshen rayuwarsa. A wani kuma ƙaulin ko ruwayar an ce a'a, shi al'imamin Shafi cewa yayi bai ga abin da ya kai albanafsaj, wato akwai wata itaciya banafsaj, da turanci violet ko bayala ake kiranta, mai launin nan shuɗi, wato launi mai kyau na shuɗi, ga ta da ƙanshi, shafa man da kuma sha. Sannan kuma masana suna gani a yanzu mace mai ciki da shayarwa ba za ta yi amfani da shi a sha ɗin ba, sai dai ko shafawa kawai. Wato abin da nake so a gane cewa maganar wa'annan annoba ba wani abu ne wato ɓoyayye a addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya san wannan cuta, ba ya sani kawai ba, ya tanadi hanyoyin da za a bi a daƙile ta idan ta bayyana, ya kuma tanadi hanyoyi waɗanda za a bi a warkar da ita. Tun lokacin bincike da ilimummuka na zamani ba su bayyana ba, akwai hanyoyi kamar yadda aka ji mun fara faɗa, wanda tuni addinin Musulunci ya bayyana matakan kariya da kuma matakan warkewa. Har ma addinin Musulunci ya nuna irin waɗannan matakai waɗanda ake ce a ɗauka, a zauna a gida, a rage fita, kuma sannan a samu tazara tsakanin mutum da mutum, kamar a ce ƙafa 6, kamar irin yadda masana suke faɗa a yanzu, da kuma ƙaranta yawan hulɗa, kamar a ce musafaha ko runguma ko kiss ko wani abu irin wannan, da kuma wankewa hannaye. Mutane za su da ganin to kuma me hannu, koyaushe sai a ce hannu, koyaushe sai a ce wanke hannu. To addinin Musulunci tuni a Suratul Baƙara ya nuna cewa hannu shine yake halakarwa. Hannu shine alheri, shine kuma har yanzu sharri. Allah ta'ala yana cewa: "Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka", kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Kuma a Suratul Shura Allah ta'ala yana cewa: "Wama asabakum min musibatin bima qaddamat aydikum wa ya'fu an kathir." A ruwayar Warshi kenan, kira'ar Warshi. Ta Hafs fa bima. Duk abin da yake samun ku na masifa, na bala'ai, na annoba, ba yana samu ba ne haka kawai, sai don saboda abin da hannayenku suke aikata. A wata ayar ma a cikin Suratul Rum, Allah ta'ala yana cewa: "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasu." Barna ta bayyana a kan tudu da a cikin ruwa, halaka da masifu da bala'ai da annobobi. Amma menene ya saka suke faruwa? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane ne suke aikatawa. Kamar kuma inda Allah ta'ala yake yawan faɗar illa ma malakat aidihim, sai abin da hannayensu suka mulka. Saboda haka dukiyarka ma hannunka ne ya mulka. In ka samu lafiya, hannunka ne. In ka samu cuta, hannunka ne.
Saboda za ka shi yasa za ku ga cewa kuma a yanzu duk wani abu da in dai an ce ga wata cuta, in dai ana so a yi rigakafi, za ka ji masana likitoci suna bayanin cewa a riƙa wanke hannu, a riƙa wanke hannu. Ba a ce a wanke ƙafa ba, ba a ce a wanke kai ba, ba a ce a wanke ko'ina ba, hannu. To so mahimmancin hannu, Allah ta'ala wanda ya yi hannun ya halicci masu hannayen ya faɗi dalili. Ya nuna komai da hannu ake yi, ya nuna hannu shine mutum, hannu shine yake halakarwa da mutane. Duk abin da ake yi da hannu ake yi, harbi da hannu ake yi, abinci da hannu ake ci. To saboda haka addinin musulunci ya nuna hannu yana da muhimmanci. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwala kafin cin abinci sunna ce. Lalle lalle kafin ka ci abinci ka yi wannan sunna ta alwala. Abin da ake yi da alwala alan wanke hannu. In za ka ci abinci ka wanke hannu, in ka gama ka wanke hannu. Za mu ga duk sanda ka zo za ka yi wani aiki na ibada, wanka za ka yi, alwala za ka yi, sai addinin musulunci ya ce ka wanke hannu sau uku, wannan hannu zuwa nan sau uku, wannan zuwa nan sau uku. Koyaushe dai tsafta tsafta, ga kuma wanka. Wannan abu ne wanda in an ce za a duba wanka a musulunci sai ka samu iri daban-daban, ya kai wajen 100 daban-daban. In za ka yi kaza ka yi wanka, in za ka yi kaza ka yi wanka, in za ka yi kaza ka yi wanka. Addinin musulunci addini ne sanda ka shigo duniya a sakan ɗin farko wanka za a fara maka, za ka koma ga Allah kuma shi ma wanka za a yi maka. Kai wanda ka wanki gawa kai ma dole a addinin musulunci wanka za ka yi. Dole shi addini ne na wanka. Saboda haka tsafta a addinin musulunci ita ce rabi na addinin gaba ɗaya. Duk sauran ayyuka na addini a rabi suke, tsafta kuma ta ɗauki rabi. Wani hadisi yana cewa annazafa min al-imani. To za mu duba mu ga menene kuma mun ji abin da ayoyin Ƙur'ani suka faɗa cewa cutar corona ba wani abu ba ne ba baƙo, abu ne sananne, abu ne guda ɗaya, yana tafiya ne ya dawo, yana tafiya ne ya dawo. To duk sanda ya dawo kuma sai ya dawo da wani suna daban. Mai yiwuwa mutanen ba su ne waɗancan ba, ko zamanin ba shi ba ne, ko yanayin ba shi ba ne, amma duk abu ne guda ɗaya kamar yadda addinin musulunci ya nuna. Ana cewa mutane su zauna a gida. Nana Aisha ta rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi dai maganar waba'i ko maganar annoba, adda'an wa ta'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarewar al'umma da adda'an ne da adda'u, cewa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da zai ƙare ta ya zama sun mutu, dama cutoci ne na annoba da kuma suka ko suka ko harbi, su za su kashe su, su ƙarar da su. To take cewa to mun san adda, to kuma ɗa'unin fa? Shine sai ya bata labari cewa adda'un shine suka ko bugu na aljinu. Duk wanda ya kasance ya samu kansa a irin wannan hali, ya zama cewa ya zauna a gida yana neman ladan Allah, ya yi haƙuri kuma ya zauna ne ya yarda Allah shi ne yake yin komai, ba ya zauna ne wai don saboda kar ya fita ya je ya mutu ba. A'a, in yana waje ma Allah ne, in yana zaunen ma Allah ne. To duk wanda ya kasance haka, to zai zama Allah ta'ala zai ba shi lada, ladan da shi ne kowanne lada tsoka, shi ne lada irin na shahidi wanda ya kasance Ya tafi fagen fama da nufin yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala, jihadi, ya kasance aka kashe shi, ya yi shahada. A addinin musulunci babu mutuwa da tafi mutuwar shahada falala da muhimmanci. Ita ce mutuwar da idan mutum ya yi sai ya yi fatan ya sake dawowa a duniya a kashe shi, ya sake dawowa a kashe shi, ya sake dawowa a kashe shi, saboda irin alherin da ya gani. Wanda ya zauna a irin wannan halin kuma ya zama ya samu lafiya, bai ma kamu ɗin ba, har wannan lokacin annobar ya wuce, sannan ya fito ya shiga harkokinsa, to Allah ta'ala ya ba shi lada irin na shahidi.
Na'am.
Wannan hadisi ne wanda ya kasance ingantacce, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi ne hadisi na 300 ko 3474. Haka kuma Ibn Mas'ud yana cewa ita annoba irin wannan annoba ce wacce kamar wato fitina ce. Wanda ya zauna a gida ya riƙa ganin ai zamansa da ya fita ƙi da ya gudu daga garin da zai rayu. Shi kuma wanda ya gudu ya riƙa ganin ai saboda ya gudu ne ya kasance ya samu lafiya. To kowannensu ya yi kuskure. Kai da ka gudu, wato kai da ka kasance kana gida, kana gari, ka zauna baka fita ba, kana ƙasar, za ka zauna ne da nufin cewa ba wai zaman naka shine zai jawo ya kasance ka kuɓuta daga wannan cutar ko kuma ya kasance ka mutu ba. Haka man kai ma da kake wani gurin baka taho wannan garin inda annobar take ba, ba wai zaman da kai a can shine zai kasance ya kare ka daga kamuwa da wannan cutar ba. Allah subhanahu wata'ala yana da iko ya kashe ka a duk sanda ya ga dama kuma da duk abin da ya ga dama. Mun ga dai ƴan waɗannan ƴan ƙwayoyi ne waɗanda ba a ganin su saboda ƙanƙanta, amma sun keta duk wani tsaro, duk waɗansu matakai na lafiya da aka ɗauka wanda manyan mutane da sauran jama'a suke yi. Wannan cutar duk ta keta wannan, ta kau da wannan protocol ɗin, ta je ta same su. Saboda haka Allah ta'ala yana amfani da kowane irin abu ne kuma ya yi duk abin da ya ga dama. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ya taɓa taimakon al-ahzab da junudun lam tarawha, da waɗansu rundunoni waɗanda ba a ganin su. Saboda wannan rundunoni ƙanana ba a ganin su, su ba makamai ne da su, amma kuma sun gallabi masu makamai. Su ba masu iko ba ne, amma sun gallabi masu iko. Ba mutane ba ne, sun gallabi mutane. Saboda irin waɗannan hadisai, kamar irin yadda Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya kawo wani hadisi shi ma ingantacce wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarewar al'ummata da suka ne da kuma adda'u, da suka ne da annoba irin ta corona. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar a wancan hadisi na Nana Aisha, an san menene adda'un, an san suka, to adda'un fa? Shi ne ce wannan suka ne ko bugu ne na abokan gabar ku aljanu.
Na'am.
Kar a manta fa wa yake magana, Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallama. Ko menene na sha'anin fadar Allah da shi ake damawa, ɗaya ne daga ciki, saboda haka ya san menene, an sanar da shi. Wannan kuma zai kore a ce waɗansu ƙwayoyin cuta tun daɗewa shekaru dubunnai malamai sun yi bincike cewa ƙwayoyin cuta aljanu ne.
Na'am.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma a dukkan guda biyun shahada ne. Idan mutum da makami aka kashe shi, shahada ya yi. Idan ma wannan irin cutar ce ta corona ta kashe shi, musulmi mumini, kuma ya yarda da cewa Allah ne Ya kashe shi, ƙaddarar Allah ce, ba wai don saboda ya zauna ba ne cutar ta zo ta kashe shi, to ya yi shahada. To an kuma an san cewa mun faɗi ladan shahada, lada ne babba. Saboda haka ne ma waɗansu manyan mutane suke mutuwar shahada. Manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda ya samu falalar shahada, lokacin da ajalinsa ya zo, sai naman nan da ya ci na karfata na wata bayahudiya da ta kawo masa, to kuma shi sai ya motso don ya zama sanadiyar ajalinsa, ya samu ladan shahada. Idan muka dubi khulafa'ur rashidun, dukkaninsu za mu ga cewa shahada suka yi. Sai na Abubakar, sai na Umar. Sai na Abubakar lokacin da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a kogon Hira, macijiya ta zo za ta sari Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani rami, ya sa kafarsa ya danne, ta yi ta saransa, ta yi ta samar dafi. Shi ma da ya zo mutuwa, wannan dafin shi ne ya zama ajalinsa da ya samu wannan babban lada na shahada. Hakan za mu ga Sayyidina Umar da kashe shi aka yi. Za mu ga shi ma haka Sayyidina Ali yana sallah aka zo yana kiran sallah aka kashe shi. Sayyidina Umar yana sallah aka kashe shi saboda falalar shahada. To an ce kai ma idan ya kasance annoba ta zo, ka bi umarni ka zauna, ka bi duk matakan da aka ce ka bi ka zauna, ya zama wannan cutar ita ce sanadin ajalinka, wanda fa za ka mutu, in ma baka mutu a yanzu ba lallai za ka mutu a koyaushe ne. To an ce idan ka mutu a irin wannan annoba, ka zama shahidi, za a baka lada irin na shahidi, ka yi mutuwa irin ta shahidai, wanda Allah ta'ala yake cewa kar fa ku yi tsammanin shahidai waɗanda suka mutu, ku yi tsammanin cewa matattu ne, a'a, rayayyu ne, suna gurin ubangijinsu, yana ciyar da su, yana shayar da su. Saboda haka suna cikin farin ciki. Farihina bima atahum min fadli, bima atahum min fadli, wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah ta'ala ya yabe shi kuma yastabshiruna bi ni'matin min fadli. Duk wannan siffar su ce bayan sun mutu, amma ga siffofi na masu rai. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari yana cewa wa fi kullin shahada. Wannan hadisi ingantacce ne na Ahmad bin Hanbal, shine ya rawaito shi. Kuma sannan hadisi ne wanda hatta al-Imam al-Albani ya ce sahihi ne a cikin littafin nan da ya yi wa gyara, wato at-Targhib wa Tarhib. Hakanan Abu Ya'ala da Bazzar da Tabarani suka faɗa. Akwai bayanin kuma da yake cewa wanda aka samu shi ma a hadisi cewa irin wannan ɗa'un, irin wannan annoba wacce ta kasance ta corona virus wacce ta faru tun daga watan Disamba na shekarar da ta gabata, wanda musulunci tuntuni ya faɗa, ya ce shi irin wannan cuta a ɗa'un ba ta faruwa fa a waɗansu fasalai, ko lokacin sanyi ko lokacin zafi, sai fasalin da ya kasance mu'tadili ne, ba zafi can ba, ba sanyi ba, kamar fasalin damuna da muke ciki yanzu. Wanda dan in ya kasance fasalin sanyi sai a dinga kamar sanyin ne ya kawo, in ya kasance lokacin zafi sai a kamar zafi ne ya kawo. Kuma addinin musulunci ya ce irin wannan annoba ba ta faruwa sai a wani babban gari wanda yake cike da ni'ima da ruwa da shuke-shuke, mutanen suna cikin jin daɗi, sun ɗauki duk matakai na kariyar lafiya. To sai Allah sai ya sallaɗa wannan.
Ba a lokacin iska ba, ba a wani lokaci na canzawar yanayi, wanda kowane yanayi akwai irin cutocinsa. Amma irin wannan yanayin da ake ciki ɗin, wato ba lokaci ne wanda ya kasance irin cutoci suke ɓarkewa. To saboda haka addinin Musulunci ya san ma a shekara a wanne lokaci ake gamuwa da irin wannan. Ya wajaba ga hukumomi, Majalisar Ɗinkin Duniya, Health Organization da kuma sauran waɗanda suke jami'ai na lafiya su kula da wannan, tunda yanzu duk matakan da suke ɗauka na rigakafi ko na warkarwa da wannan cuta duk dama na Musulunci ne. To ya kasance kafin fasali na damuna ya zo, ya zama cewa sun ɗauki matakai ko ta kwana, kuma ya zama idonsu a buɗe duk sanda suka ga wani abu baƙo-baƙo, kar a yi wasa da shi. Daga an gano wata baƙuwar cuta ce, to mai irin wannan a killace shi, kuma duk waɗanda suke tare da shi su ma duk a killace su, a ci gaba kuma da bincike. Wannan shine abin da ya zama wajibi a yi, tun da yake addinin Musulunci shine addinin dukkan halitta gaba ɗaya, addinin kowane lokaci, addinin kowane zamani, addinin kowane guri. A duk inda kake, addinin Musulunci ya faɗi yadda za ka yi mu'amala da wannan yanayin da ka samu kanka. A duk garin da kake, a duk gurin da kake, a duk yanayin da kake, zamowarka wani shugaba ne ko kuma zamowarka wani talaka ne ko ne, lokacin da irin wannan annoba take faruwa, sai a koma baya a ga haka ne, wanda za a same shi haka ne. Irin wannan annoba ba ta faruwa a irin yanayi waɗanda ya kasance suka yi zara ko yawan zafi ko aka fi yawan iska ko aka fi yawan sanyi, ba sa faruwa. Sai a sanda ake zaune lafiya, an saki jiki, an ɗau mataki. To saboda haka wannan ma ɗaya ne daga cikin irin abubuwan da addinin Musulunci tun ya ba da gudunmawa a kansa. Saboda haka shi wannan hadisi da muka fara kawowa cewa wannan annoba wata azaba ce a wannan bayanin kuma wanda Allah ta'ala ya yi wa waɗansu al'ummai a gaba, a can baya, waɗanda suka saɓa masa, ko kuma waɗansu ɓangare na Bani Isra'ila, ya yi musu irin wannan azaba. To saboda haka wannan azabar ta saura, to ita ce jifa-jifa Allah ta'ala yakan kawo ta, ba ta ƙare ba. Wannan abu ne sananne, akwai makamai waɗanda ake da su a yanzu, irin makaman nan masu linzami, akwai makamai wanda za a ji waɗannan su fashe. Muna ganin irin su a Gabas ta Tsakiya da ake irin waɗannan yaƙe-yaƙe. Duk inda suka faɗa, mai yiwuwa gobe jibi za ka ga cewa duk mutanen sun gamu da waɗansu irin cutoci. Kuma irin wannan makamai, masifarsu da bala'insu baya tsayawa a nan. A'a, zai ci gaba da cutarwa da mutane, ba ma na ƙasar ba, na nesa. Akwai cutocin da ake yi hatta a nan ƙasar Afirka, a Najeriya, sai ka ji an ce irin guba ce ta waɗansu irin makamai da ake amfani da su a can a Gabas ta Tsakiya. To irinsu ne shi ma wannan. Akwai waɗansu makamai na guba wanda Allah ta'ala ya yi amfani da su wajen halakarwa da waɗansu abokan gabarsa. Kuma har yanzu ɓirɓishinsu shi ne. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce abin ɗaya ne. Allah yakan yi amfani da irin wannan saboda wani abu da ya faru a duniya. Kafiri ya zama azaba, mumini ya zama alheri gare shi. Saboda idan ya yi shahada a sannan, ba ma ɗan aljanna kawai ba, shahidi ne. In ya samu lafiya, ya samu kankarar zunubi.
Saboda haƙuri da kuma yadda da abin da Allah ya ɗoro masa da ya yi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana cewa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarabar ku da sharri da alkhairi. In na jarabe ku da alkhairi kuka gode min, na ƙara muku, la in shakartum la azidannakum. Idan kuma ya zama wani abu na sharri ya same ku, kuka yadda ni ne na ɗora muku wannan abin, to sannan kuma kuka yi haƙuri, to sai na kankare muku zunubi, na ɗaukaka muku daraja. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fa iza waqa'a bi ardi, idan irin wannan annoba ta faru a wata ƙasa, wa antum biha, ko kuna wannan garin ko kuna wannan ƙasar ko kuna wannan gurin, fala tahribu minha, kar ku ce za ku gudu minha. Wa iza kana bi aradin, in kuma a wata ƙasa ne ba a wacce kuke ba, to ita kuma kar ku je wannan ƙasar. Wani abu mamaki da aka ce ta habi, an san haɓa kamar wato mutum yana sama ne ya sauka, kamar wato kar ka shiga jirgi ka je ka sauka a wannan ƙasar. Har maganar ma jirgi a sha'anin wannan annoba ɗin ta ɗaukar makari makaranta an kawo. In ma tana da wata ma'ana dai gashi alhubut shine saukar jirgi. Saboda haka ko a jirgi, ko a jirgin ruwa, ko a jirgin ƙasa, ko a jirgi, ko a mota, ko a ƙafa, kar ka je garin. Kuma wannan hadisi ne wanda ya kasance ingantacce, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Hakanan Sunan Tirmidhi da kuma Aljami'u Sahih, wanda ya kasance shi hadisi ne wanda wata cuta ce da annoba wacce Allah ta'ala yakan jarrabi mutane da ita, kamar yadda hadisi na Abdullahi bin Auf yadda an tabbata gare yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kuka ji labarin wannan irin wannan cuta a wata ƙasa, to kar ku shiga wannan ƙasa. Kasance ta faru ne a ƙasar da kake, to kar ka ce za ka bar wannan ƙasar wai don saboda gudun wannan cuta. A wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna hadha wajja ciwo, wannan annoba, wasaƙam da wannan cuta, rijizun min azabi, wato wata azaba ce, wata uquba ce ta azabar Allah subhanahu wata'ala da ya taɓa yi wa waɗansu al'umma waɗanda suka gabata, kamar yadda muka faɗa, ko bani Isra'ila. Wani abu daga cikin irin wannan azabar ya saura, shine fa yazhabu almarra, wata ran ya zo ya tafi, wata ran kuma ya dawo. Shi sa ake ganin suna zuwa ne da kamanni iri-iri. An ce Ebola, an ce Lassa, an ce cutar ta tsuntsaye, irinsa ne ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Yanzu kuma an zo an ce corona COVID-19 a inda ya faru a wannan ƙasa ta Wuhan a cikin China. A san dai China ta siffata da irin wannan siffa wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa kan cewa ƙasa ce wacce ke komai da komai na jin daɗi ya tabbata a ƙasar. Ƙasa ce mai ruwa, ƙasa ce mai abubuwa na morewa rayuwa. Kuma ya faru ba a lokacin da ya kasance na wani lokaci wanda ya yi fice wajen wani abu na musamman ko sanyi ko zafi ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to faman sami'a bihi, duk wanda ya ji labarin wannan cuta a wata ƙasa, to kar ya je wannan gari, zauna ya rungumi ƙaddara. Shi ma Albani yana cewa sahihi ne wannan hadisi, wanda za mu gane waɗannan hadisai da waɗannan ayoyi sun nuna mana akan cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya san komai, ya tanadi komai, addinin kowa da kowa, addinin kowane lokaci, sai Wanda ya kasance bai gane ba, ko kuma wanda Allah ya ɓatar kawai, saboda shiriya a hannun Allah take. Allah ta'ala shi ne ke shirya da wanda ya ga dama, yake ɓatarwa da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta. Mun koma kuma daga cikin irin abubuwan da ake yi wanda zai kasance ya zama in kana nan a ƙasar ko ba a ƙasar kake ba, an ce ga wannan annoba baka san inda za ta tsaya ba, to ga matakai wanda ya san cutar, original source, wanda ya san wannan cuta shine addinin Musulunci, shine annabin Musulunci, shine wanda yake magana da Allah, shine wanda duk abin da yake faɗa wahayi ake masa. Ba wani research, babu wani bincike. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka maganarsa ita ce asali. Saboda haka idan cuta irin wannan ta faru, to yaya za ka yi ka kare kanka? In kuma har ta kama wani, gashi an gane ita ce, yaya zai ya warke? Kamar yadda muka fara bayani a farko. To a cikin littattafan da na kawo a farkon wannan shiri ɗin, ya kasance sun ci gaba da bayani na abin da zai kare ka, cewa wanda duk ya lizamci yin alwala, to babu yadda za a yi ya kamu da irin waɗannan cutoci da irin waɗannan annobobi. Alwala kariya ce daga kowane irin sharri. Ga lada da za ka samu. Alwala alheri ce da kowane irin alheri wanda Allah ta'ala zai baka. Mun ga inda alwala ta sa wani bawan Allah ya shiga aljanna kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi annabin da kansa sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, "Bilal, na je zan shiga aljanna sai nake jin tafiyar takalminka a gabana. Da ya sauri ne sai in ga kai ne. Wannan aikin kake yi wanda ni ba na yi, har ya kai ka ga wannan matsayi?" Shi ne ce, duk lokacin da alwalata ta karye sai na yi alwala, sai in sallah raka'a biyu. In ban da wannan ni ban ga wani abu da nake ba. Ce to wannan ne. Daga babu yadda za a yi kana alwala a yi ma sammu ya kama ka. Ba yadda za a yi kana da alwala wani shaiɗani ko wani aljini ya iya taɓa ka. Ba yadda za a yi kana da alwala wani sharri ko wani bala'i ya same ka. Wannan a koda yaushe, ba ma sai lalle a game da wannan cuta ta corona ba. Haka nan wanda ya lazimci sadaka da safe da yamma, bayan cewa sadaka bayan ladanta, to kuma babu yadda za a yi annoba ko bala'i ko corona ko wanne irin masifa ce ya zama ta ƙetare sadaka ta je ta samo wanda ya yi ta. Za a ci gaba da ƙoƙari da yin sadaka. Shi sa za a ji ana cewa sadaka maganin masifa. Ita wannan cuta, manta Hausawa ma suna da sunanta, kar a manta, irin su a gidan kowa da akwai, ko kuma kamar yadda suke cewa abin nan, gama gari. Ga za ka ji ana cewa ai wannan ai gidan kowa ne da akwai. To wata cuta ce wacce ta zo ta gama kowa da kowa ake mutuwa. Ba a cewa waba'i, ba a cewa annoba sai idan fa mutuwa ake. Ga wanda kuma ya kasance Yana iya rubuta kamar Bismillahir Rahmanir Rahim, fardun hayyun qayyumun hakamun adalun quddusun, da aw man kana mayitan fa ahyaynahu da take su cikin suratul an'am. Yana iya rubuta ko ka rubuta yar takarda ko da biro ne, ya zama tana jikinka. Idan ana maganar magani, idan ana maganar kariya, mutukar dai wannan an ba saɓawa ya da shari'ar Allah ba, kar ce ai wannan ya zama laya. Babu wani mutum a duniyan nan wanda ya ce an hana yin laya, mutukar cewa ayar Qur'ani ce ko hadisi ne ko zancen wani salihi. Ka dubi risala wacce muke shari'a da ita a nan ƙasar, da ita muke kashe aure, muke tabbatar da aure, da ma ita a jihohin da ake shari'a suke kashewa suke rayawa, inda yake cewa la ba'asa bil mu'aza tu'allaqu fil kunti a shari'i, babu laifi ga mu'aza laya wacce za a rataya a wuya a risala. Amma Malam Muhammadu Abubakar Muhammadu Gumi a littafinsa ko a fatawa ta Malam Muhammadu Gumi a shafi na 81, tambaya ta 162, 126. Wannan yana tambaya ne shan rubutu da laya me hukuncinsa. Malam Alƙali Abubakar Muhammadu Gumi yake cewa ba zan iya cewa laya da shan rubutu ba su da kyau ba, don malamai sun ce yana da kyau. Ko kuma ka ɗauko a Kitabut Tauhid shafi na 14 idan babu sharhi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yana cewa idza kana al-mu'allaq min al-Qur'ani wa rakkasa bihi ba'd as-salaf, idan abin da za a rataya daga Qur'ani ne, to wasu daga cikin magabata sun yi sauƙi a kansa. Hujjojin suna da yawa, amma dai ga wannan, kar wani ya ce a'a, idan ruwa ya ciwo ka, kogi ya ciwo ka, to aka miƙa ma takobi fa karɓa za ka yi. Yanzu fa muna so ne mu rayu, muna neman kuɓuta daga wannan bala'i, daga wannan masifa. Haka har yanzu ana rubutawa, shi ma ana riƙewa. Ya wallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wallahi falyatawakkalul mu'minun, a cikin suratul Ma'ida. Shi ita ma wannan aya ana rubuta ta. Ko Allah ya falyatawakkalul mu'minun, haka dai. To har yanzu kuma akwai ana rubuta albaki alkallak a ƙofar ɗaki ko a ƙofar gida ko a ƙofar shago ko a ƙofar ofis, ta irin yadda dai wato zai zama duk wanda zai shiga to sai ya shiga ta ƙarƙashin wannan rubutun. Shi ma tuni malamai suna cewa in dai aka yi wannan, wanda yake gidan zai warke, wanda kuma ya shigo yana da ita to ba wanda zai ɗauka. Har yanzu ana rubuta Alhamidu 62, shi ma ɗin ana sha. Kamar yin yadda kuma har yanzu ana rubuta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, addu'an nan da Annabi Musa yayi, ita ma ana rubuta ta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akwai Asaid Hassan Alhansh Al'alawi, wanda shine babban mai ba da fatawa a Maka a mazhabar Shafi'iyya, yana cewa sallah ce raka'a biyu mutum zai tashi cikin dare, ya zama bayan Fatiha ya karanta Yasin.
Kenan ya yi sallama. Kadan ya yi sallama, sannan kuma ya karanta ya Halimu, ya Halimu, wato ƙafa 1000. Ya ce kuma yana da ga abin da aka jarraba shi ne a rubuta kuma a sha. Wakila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u waƙali'i ko aƙali'i wa gidal ma'u wa qul al-amru wastawar alal judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Aya ta 44 a cikin surar Hudin alaihi salam. Wannan tsari ce kuma har yanzu maganin cutar ne. Na ga waɗansu malamai sun yi wannan bayani. Alƙunutun nan wacce ake yi, wanda galibi sai a tarawihi ake yi, Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, fa inna taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta wa ta'alait. Ita ma wannan karanta wannan a sallah ko a haka, musamman ma a ce sunna ne bayan wuturi. Duk wuturi na kowace rana, ba wai sai lallai lokacin azumi ba, ba sai a tahajjudi ba, kuma ana iya yi a kowace ma sallah. A irin wannan hali ya halatta wannan alƙunut a yi ta a kowace sallah da yin sallolinmu guda biyar da sallar Juma'a. Yana da kuma abin da aka jarraba, abin da su waɗannan fa malamai da suka wallafa littattafan nan suka faɗa shi ne: Bismillahir Rahmanir Rahim, laysa laha min dunillahi kashifa. Ita wannan aya daman ta shahara a duk lokacin da ya zama cewa ka nemi wani abu, ka yi roƙon Allah, duk hanyoyin da za ka bi abu ya cije, to inda za ka zo ka yi wannan da adadinta, Allah ta'ala zai warware maka wannan matsalar. Sannan kuma ka karanta sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, suratul Talaqi, da kuma astaghfirullah al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi ma wannan mujarrabi ne wajen kariya daga annoba. Ya kamata yanzu duk irin waɗannan abubuwan da likitoci suke faɗa, matakai waɗanda ake ɗauka, su likitoci su ci gaba da adana irin waɗannan abubuwan, saboda idan gaba irin wannan ya faru, shi kenan kawai an san me za a yi, ba wata gigicewa. Duk wanda ya kasance ya samu kansa a jagoranci, tunda an riga an adana wannan abu, to saboda haka shi ma ya kasance ya yi koyi da abin da na gabansa suka yi, irin gwamnoni, musamman gwamnan jihar Kano, irin yadda muka gani cewa tun daɗewa aka ɗauki waɗannan matakai a airport da tashoshin mota, gurare ga su nan daban-daban, da waɗannan kuma irin ƙa'idoji waɗanda aka fito da su na ƙoƙarin ragewa, rurrufewa gurare wanda ake samun cunkoson jama'a. To duk wannan na ga abin da ake cewa ma in mutane sun kai 20 ko fiye da 20, da kuma rufewa iyakoki waɗanda suke dangantaka da Kano, irin su Nijar, lalle lalle ba shiga ba fita. Kamar wannan shine sabo na ƙarshe-ƙarshe wanda aka yi. To su ma idan sun zo na gaba, waɗanda za su zo su gaji irin waɗannan gwamnoni, sun kasance su yi la'akari da irin wannan, idan abin ya zo ba za su sha wahala ba. Saboda haka jama'a su kuma da suke sauraro, suke karantawa, suke jin irin wannan bayanai, su adana shi. Idan wani abin ya zo irin wannan, shi kenan sun huta, sai su yi amfani da shi. Ko Kuma su ma sai su sanar da wani. Kuma irin waɗannan an saba da su. Nan gaba idan an ce da mutane ku yi kaza, dama sun saba, za su ga wani abu ne sabo aka zo da shi. Wanda kuma har yanzu suke ganin cewa wai ba su yarda da wannan cuta ba. To in ka ce baka yarda da ita, to baka yarda da abin da Alkur'ani ya faɗa da kuma abin da annabin nan namu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, da abin da malamai suka yarda da shi tuni har suka yi rubuce-rubuce a kai ba. Kuma idan ya zama ana maganar cuta da magani, maganar ma addini ba ta taso ba, maganar musulunci bai taso ba, duk wanda zai iya ba da wata gudunmawa da za a samu kariya, ko me yake bautawa, duk wanda zai iya ba da gudunmawa game da abin da za a fita daga cikin ƙangi ko a warke daga irin wannan, to wajibi ne ga kowa da kowa ya karɓa. Maganar addini ba ta shigo ba, ko ma me yake bautawa. Wannan shine ƙa'ida ta sha'anin lafiya, ƙa'ida ta sha'anin magani. Ballantana har wani ya ce shi bai yarda da wannan cuta ba, wata farofaganda ake. Wannan yana ƙara daƙilewa ƙoƙarin da mutanen kirki suke yi a matakin gwamnati da matakin kafofin yaɗa labarai, gidajen rediyo, gidajen talabijin da kuma kafofi na sadarwa na zumunta na zamani. Saboda haka ya kamata mutane su daina kulawa da wannan. Wanda zai ce kana da matsala ga maganinta, shi za ka saurara, ba wanda zai ce ba ka da matsala, kai ka je ka yi zamanka, ka je ka yi kwanciyarka. Har yanzu yana daga cikin irin abubuwan da aka jarraba shi ne wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tadfa'u anna biha ta'ana wa ta'una, ya man amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan kace kana yin salati ne ga Annabi sallallahu alaihi, kana ce wannan salatin kana so saboda albarkarsa Allah ya kare ka daga suka da kuma annoba irin ta corona, kuma ka baiwa Allah matsayinsa wanda ya isa ya hakan. Ya man amruhu iza arada shay'an, ya wanda duk sanda ya nufi yin abu, shi yadda yake yi shine ya ce da wannan abun zama, kawai sai ya zama, ba tare da neman wani abu, wani mahaɗi ba, ko neman wani tools, wata ala da za a yi amfani da ita ba. Kuma akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, wanda dama ta shahara wannan wajen karewa daga dukkan wani annoba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, 450 nake nufi. Wato zai kasance shahiyar tauki. Duk sanda aka ce aka shirya za a cutar da kai, kai kuma sai kake yin hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, kake farawa da 50, daga baya ka kawo 400, safe da yamma. To ranar da aka shirya za a yi ma wannan korar ka za a yi, cin mutuncin ka za a yi, menene za a yi maka, to sai dai ya zame maka alheri. Waɗanda suka shirya wannan cutar kuma sai su yi ma promotion ko kuma ma su girmama ka. Saboda haka tana da tasiri sosai. Sannan ga shi nan dai, waɗannan dai su ne abubuwan da, saboda abubuwan da yawa kuma abu ne wanda yake da lokaci. Saboda haka abin dai da duk waɗansu nasihohin da za mu faɗa da jan hankali mun kawo su. Abin dai da kawai muke ƙara ci gaba shine jami'an tsaro, ba tsaro, jami'an lafiya alal misali, musamman wannan hukuma mai kula da lafiya Ci gaba da ƙoƙari na sanar da al'umma irin abin da ake ciki sakan da sakan, ba wai sai an samu awa guda ba, ba wai sai an samu minti ba, a'a, ya zama ko da yaushe ana updating, a ko da yaushe, a kowane sakan. Mutane su san halin da ake ciki. In akwai wani labari wanda zai kwantar da hankalinsu, shi ma wannan yana taimakawa wajen warkewa da fita daga cikin annobobi kafin ma magani ya ce zai amfani. In akwai wani mataki ƙari sabo wanda aka gano, ko akwai wata alama baya ga alamomin da ake faɗa na abin da ya shafi ƙila zazzaɓi ne ko numfashi da ƙyar ko toshewar kaman ko hanci hakan nan ko zubar ruwa daga hanci ko irin abubuwan da ake fama da su wanda su likitoci suke faɗa na alamun wato wannan cuta kaman tari. In akwai wani sabo ma sai a gaya mana. In kuma an gano wani, kamar yanzu an gano cewar ba kowane zubar majina a hanci ne yake zama wannan cuta ba. Galibi ba ta zuwa da irin wannan. To saboda irin wannan kuma sannan matakai waɗanda aka ce a riƙa ɗauka na toshewa hanci da baki, matakai da aka ce a ɗauka na irin nesanta tazara tsakaninka da wanda za ka yi mu'amala da shi, kaman ƙafa 6, da kuma in ka san kana da wata cuta, lallai lallai ya zama wajibi akan ka riƙa saka irin wannan abun wanda ya kasance ake rufe baki da hanci da shi. Kuma in ba wata larura ba, a zauna a gida. In kuma akwai larura dole sai an fita, to ya zama cewa kuma a ɗauki matakai waɗanda ya kasance lallai lallai za ka kuɓutar da kanka kuma ba za ka shafa wa wani ba. Don baka sani ba kana da ita ko babu, abu ne sai an gwada, abu ne ga duk. Idan kuma ya kasance za ka fita amma lallai ba ka da wani garanti na za ka iya kare kanka, to ka zauna gida ya fi. Kuma hukumomi waɗanda lamarin ya jiɓinta a gare su, su samo waɗansu hanyoyi da za a samu ɗan dama-dama na 'yar hulɗa ta jama'a hakan nan wanda za su ta abin da ba za su iya rayuwa ba sai da shi. Waɗansu babu yadda za a yi su samu abin da za su ci sai sun fita. In ba su fita ba fa shi kenan fa. Ba a san kuma yadda rayuwarsu za ta kasance ba. Saboda haka ita kanta ma irin wannan ka shiga wani hali ba ka da abin da za ka ci, ba ka da abin da za ka yi, ba ka da mai baka. Shi wannan ko ba cutar shi ma zai iya sanadiyyar ka kamu da cututtukan da za su iya wahalar da kai ko ma kashe ka. Saboda haka su jami'ai na lafiya su ci gaba da bayyana wa mutane irin abubuwan da zai amfane su sabo. Idan kuma an samu wani wanda wannan ya daina aiki an gano ana samu a yanzu, to a nuna musu banda wannan. Su kuma hukumomi su ƙara yin tunani, su ƙara bincike. Musamman addinin namu na Musulunci ya faɗi komai da komai. Idan aka ci bincike addinin Musulunci za a samu waɗansu sababbin hanyoyi. Kuma sannan waɗanda addinin Musulunci ya faɗa a inganta su. Kuma nan nake kira ga waɗanda ba musulmi ba su ƙara yin tunani. Wannan addini ba addinin wasa ba ne, addini ne na tsira, addini ne wanda zai kyautata rayuwarka ta zaman duniya, ya kyautata rayuwarka ta lahira. A duk halin da ka samu kanka, wannan addini ya faɗi wannan halin, ya san shi, kuma ya faɗi yadda zai nuna maka ka tafiyar da shi irin yadda zai amfane ka a duniya da lahira.
Waɗansu kuma da suke shakka, suke sanyin ƙafa game da wannan addini, su ƙara rungumarsa, shi ne mafita. Don saboda duk wani abu da za a faɗa yanzu a duniyan nan a game da wannan cuta ta corona, addinin Musulunci tuni ya san wannan abin kuma ya yi bayani dalla-dalla marar rikitarwa. Tuni ya ɗauki matakai na kariya har da matakai na magancewa a daidai irin wannan zamani. Kowane zamani yana zuwa da irin matsalolinsa da kuma hanyoyin warewa. A wancan dai zamanin kun ji irin abubuwan da ake karantawa. Amma kuma duk da haka addinin Musulunci da muka ce addini ne na kowane lokaci, wa'yannan abin wai ba daina aiki suke ba, suna nan suna yin aiki. Abin da ake buƙata imani da yadda. In za ka yi imani, za ka yadda, insha Allahu babu wani abu wanda zai kasance ya same ka addinin Musulunci bai nuna maka hanyoyin da za ka fita daga cikin wannan bala'in ba ko abin da ya same ka ba. Saboda haka a ci gaba da riƙe wannan addini, a ci gaba da bincike. Saboda haka su jami'an lafiya, ga nasihar mu nan, ga kiran mu nan, hukumomi ga kiran mu nan, su kuma jama'a su ci gaba da sauraro da aikata abin da za su iya na kariya, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hatta ma cewa idan annoba ta faru ka bar wannan gurin, an hana ka, kuma kar ka je inda take, shi ma wannan in dai za ka yadda duk inda ka je Allah yana nan, shi ne yake kashewa, shi ne yake rayawa. Saboda haka wata larura ta faru, lallai sai ka je inda annobar take. To idan ka je baka karya wannan ƙa'ida da Allah Ta'ala da manzonsa suka sa ba, kuma ba za a ɗauke ka cewa kai ka yi zunubi ba. Ya kamata a gane irin wannan. Za mu ga cewa kamar yanzu Afirka ta Kudu ta ɗebi waɗansu mutanen waɗansu ƙasashe daga ƙasar ta kai su wata ƙasa. To da duk wannan duk babu wani abu. Idan akwai larura, mutum yana iya tasowa daga wancan jiha ya je wancan jiha, amma fa ba wai gudun bala'i yake ba. Ya yarda Allah yana ko'ina. In mutuwa ce za ta iya same shi a duk inda yake, in rayuwa ce za ta same shi a inda yake. Abu na kuma ƙarshe shine addu'a, a ci gaba da addu'a. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana amfani ga abin da ya sauka da abin ma da bai sauka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yahlika ahadun biddu'a, babu wani wanda zai halaka yana addu'a. Idan mutum yayi addu'a kuma sai ga masifa sai yayi addu'a, to da masifar da addu'ar sun riƙa yin kokawa kenan har tashin kiyama. Ita masifa tana cewa sai ta zo, ai Allah ne ya ce, kaddara ce. Ita kuma addu'a tana ce to ai ni kuma na fi, dan ni ce maganin kaddara. To haka dai za a ƙare, masifar bata iya zuwa ta sami wanda ya yi wannan addu'ar ba. Saboda haka abin da muka faɗa kuma a zaɓi irin wanda za ka karanta, shi yasa muka kawo su da yawa. Kowa akwai wanda zai iya. In ka ɗauki guda ɗaya shikenan, ba wai duk sai ka yi su gaba ɗaya ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan bala'i, daga wannan cuta da sauran cutoci da suke fuskantar duniya, da suke fuskantar ƙasarmu, da suke fuskantar garinmu. Kuma ya kamata yanzu wannan cuta ta haɗe kan duk al'ummar duniya gaba ɗaya, an zama abu ɗaya. Dama haka addinin Musulunci yake. Idan wani abu ya sami mumini, a ce kamar ɗan ƙurinsa, ɗan yatsansa, ɗan ƙuri ya soke da ƙaya, wanda wannan sokewar duk jikinsa duk sai ya ji. To haka mumini, duk inda ɗan uwanka mumini wani abu ya same shi, kana bangon duniya na yamma, shi yana bangon duniya na gabar, to ka ji wannan abin a jikinka. Wannan Musulunci ne ya koyar da wannan, amma sai ga shi a ƙarshen ƙarshe duniya kuma ta ɗauki wannan, kowa yana jin abin a jikinsa a duk inda mutum yake.
To saboda haka a ci gaba da tausayawa juna irin wannan. Duk sanda wani abu ya faru, a yi ƙoƙari a ga cewa an magance, kamar irin da bala'ai da suke faruwa a waɗansu ƙasashe ko a nan ƙasar. To a yi irin wannan haɗuwar ya kasance an magance wannan, an huta. To saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ɗin ya sadu da mutane, kamar shi wanda ya kasance producer na wannan shiri Kano AM da FM, uwa maba da mama, gidan Bello Ɗandago. Je ga ina tare da shi Habibu Musa Gwangwazo. Ba shi ne na BBC nan ba. Amma dai ƙaninsa ne ko? Habibu Musa Gwangwazo, ai na sani tun da nan gidansa ne shi. Yana Rahama. To, saboda haka Allah Ta'ala ya saka masa shi Habibu Musa Gwangwazo, wancan kuma Ibrahim Musa Gwangwazo, da kuma shi wanda ya kasance shugaban shirin, shugaban gidan rediyon Kano, Alhaji Gali Sadiq, da kuma mataimakinsa, Darakta Alhaji Nuhu Gudaji Kazaure, Nuhu Gudaji na gidan rediyo, ba Nuhu Gudaji na majalisa ba. Shi Nuhuddin Gudaji Kazaure sananne ne, da kuma sauran waɗanda suka harhaɗa sautin, da dukkan dai wanda ya taimaka har wannan shiri ya sadu da jama'a, muke musu addu'a Allah Ta'ala ya kare su daga dukkan annobobi, daga dukkan masifu, daga dukkan bala'ai. Ita gwamnati wacce a ƙarƙashinta ne wannan gidan rediyo yake mai albarka na jihar Kano, kuma a sahalewa ta ne tunda wannan shiri ne na musamman, ita ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mata da irin sakamako wanda yakan tanada ga wanda ya farar da abu na alkhairi. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka nan jami'o'i, wanda ba shine wannan shiri irinsa wanda na yi a gidan rediyo kan wannan cuta ba, akwai shirye-shirye wanda shi kansa kwamishina na lafiya Tsanyawa, Ibrahim Aminu Tsanyawa ko Aminu Ibrahim Tsanyawa, wato ya jagorar da sauran likitoci. To saboda haka dukkaninsu dai waɗanda ya kasance da jami'an tsaro da waɗanda suke na kafofi na shige da fice na wannan ƙasa, na wannan jiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare su daga kowane irin annoba, mu da su baki ɗaya. Haka nan da su, kamar shi Sani Garba Ƙaraye, Bashir, da duk sauran waɗanda suka taimaka shirin ya sadu da ku, muke cewa alkhairi. Allah ya tabbatar mana da farin ciki. Allah ya gaggauta kawar da wannan annoba. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar arziki da kwanciyar hankali da yalwar arziki. Durƙushewa ga kamfanoni da masana'antu da hukumomi da suke samarwa da rayuwa, dukkaninsu sun dakushe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka gaggauta farfaɗo da su. Zirga-zirga, Allah Ta'ala ka dawo da ita, don sai da ita ne ake rayuwa, sai da ita rayuwa take inganta. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلام. يا ذا المدي والملجأ إلينا يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم آمن روعاتنا يا رب العالمين ويا أسرع الحاسبين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة.
وهذا الجهد منا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.